Aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
To ai Tinubu, ni na gaya mutane a baya cewa mutumin nan a zuba mar ido.
Wannan fa shi ake kira zagin rara gefe.
Kamar ya zagi rara gefe, ɗan jam'iyyar adawa ne fa iya ba Tinubu ya ce akwai yiwuwar zai tabbatar da abin da ake buƙata a nan.
Dan abin nan ne fa a ce Ladi ta fi kowa kyau a garinsa amma ta rasa mijin aure.
A'a, kar kai wala da shari. Ya ta fi kowa kyau ta rasa mijin aure, akwai dalili, zaɓa take yi. Ai kaga wannan yanayi da muke kallo na yabo, ranar yaban ce take zuwa a hankali ai.
Abin da nake so in nusar da kai, watakila ya ga alƙawuran da kuka yi ba ɗayan da za ku cika, ta ya za ɗan adawa ce za ku iya gyara ƙasa?
Amma da bakinsa ya fito ya faɗi ƙarya. In ya san abin da ya faɗa ƙarya ne, waye ji kunya a Najeriya? Shi ya
Wai irin abin nan ne gugar zana ya gama ku ɗauko hanyar saitawa ba.
Kabiru, na sha gaya maka ka ringa kyakkyawan zato. Idan baki ya farta, kallaci bakin da ya farta da niyyar da ta farta. Ba ruwanka da zancen je an yi waye jida ta mutu Asabe za ta mutu gobe, ba ruwanka da wannan. Abin da yake gabanka, abin da ka tabbatar na zahiri, ba irin ta bace wannan.
Alhaji Garba na baba mai abin mamaki.
Wannan zance shine muke gaya mutane, ko mai zaka faɗa ka faɗa alkhairi, in ba za ka faɗa alkhairi ba ka shiru da bakinka.
Za ku ji cewa matsalar tsaro da zaman tsoro ita ce tsabgar tsamiya da ta daɗe tana tsalar tunanin duk wani mai hankali a Najeriya. Wanda a cewa Garba Kore, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu babu abin da yake bada himma da ƙwazo irinsa, domin yana so a zo a yi kazo na zo babu hazo da ke hana ɓulla hasken ci gaba a Najeriya. Wanda ya fara da labarin Turji, yana mai cewa yanzu ya ji wuta ya gunza cewa yana neman sulhu.
To Kabiru, kaga dai aikin Kiristofa Musa da Malam Nuhu Ribadu da ministocinmu na tsaro kullum ta Allah yana ƙara kyau. Shi wannan ɗan ta'adda Bello Turji yake da tabbacin cewa ya shirya aje makamansa saboda zub da jinin da ake a Najeriya ya yi yawa. Wannan al'amari ne wanda za mu iya cewa, ka san a baya ma mun yi maganar da muka ce to su mutanen Najeriya idan ba za su yi wa jami'an tsaro adalci da shugabannin tsaron nan adalci wajen yaba musu da jinjina musu ba, to akwai buƙatar kuma su ja bakin su su shiru in ba za su yi addu'a ba. To yanzu kaga Malam Ruba da kwanan nan ya fito ya yi wani abu na bajinta wadda naga Habbula Bakarti ya fito ya yaba masa, da kuma sauran mutanen ma da suke ganin cewa Malam Nuhu Ribadu baya aiki, naga a wannan satin sun fito su nemar addu'a da shi da mai girma sanata.
Garba, kakkamanta in ka ji mai na kanshi albasa aka sa masa.
Da Kiristofa Musa, a'a, ai su Bukarti Balama da Bulama da wasu mutane da suke fitowa su yi challenge din jagorori, ko inda suke da hujja, akwai inda kuma suke binkitawa su gano gaskiya su faɗa ko.
A yanzu da kace suna jinjina masa, nace in ka ji mai na kanshi to albasa aka sa masa.
To mu mai amfani da abin da muka gani mu gode musu, mu gode wa su shugabannin tsaron. Yanzu shi ma na gani a ƙasar nan cewa ga wasu manyan mutane nan ana tura hotunan su wadda suka zama su ne jagororin ta'addanci a duniya ma, ba wai a ƙasar Kano, ba wai a Najeriya kawai gaba ɗaya ba.
Alhaji Garba.
Na'am, Kabiru.
Wato da alama dai na iya cewa gwamnatin ku ta gaza, tun daga shi Bello Turji watakila wa'azi ne ya ratsa zuciyarsa yake cewa zai karɓi sulhu.
To ai koma menene, mu muna gode wa jami'an mu na tsaro da shugabannin tsaro. Ai da a gurin wasu gani suke ma ba sa komai, zaune suke kawai kara zuba ko? Koma menene, ba wa'azi ba, koma me za a yi, mu abin da muke so ai ƙasar ta zauna lafiya. Shi amfanin tsaro ai ya bi hanyoyin da zai tabbatar da tsaro. Hanyoyin da zai tabbatar da tsaro, akwai hanyoyin lumana, akwai hanyoyin buɗe wuta ko? To dukkan waɗannan abubuwan, duk wanda ya kasance an tabbatar da tsaro a Najeriya, dole ka yaba musu. Mu gode a Ubangijinmu da ya ba mu dama muka samu lafiya, tsaron ya tabbata, da kuma ainihin su shugabannin tsaro da suke gwagwarmaya.
Ina tsaro ya tabbata, Alhaji Garba?
Ina gaya maka wannan ne dan masu ganin kamar cewa Malam Nuhu baya iya komai, ko kuwa a'a shugabannin tsaron nan ba sa komai, saboda su suna ɗaka a kwance, mutane ba san irin wahalar da waɗannan shugabannin tsaron suke a Najeriya wajen tabbatar da tsaro a Najeriya ba. Ai mu abin da za mu ce a nan, mun gode wa Allah da Allah ya kawo ranar yabo a kansu Malam Nuhu Ribadu. Allah ya kawo ranar yabo ga masu sukan Malam Nuhu Ribadu, sun komo suna cewa Malam Nuhu Ribadu yana kan daidai. Ai mu alhamdulillah da wannan lokaci, Kabiru.
To a nan kuma cewa aka yi shugaba Tinubu zai magance matsalolin Najeriya kafin ya sauka daga mulki, in ji Honorable Abeji da ɗan jam'iyyar ADC.
Yace yake faɗar wannan, to ai fahimta fuska, to kaga wannan ya fahimci Tinubu daidai yadda kowa yake so ya kamata ya fahimci shi Tinubu a Najeriya.
Ban gane ba.
To ai Tinubu, ni na gaya mutane a baya cewa mutumin nan.
A zuba mara ido.
Wannan fa shi ake kira zagin rara gefe.
Kamar ya zagi rara gefe, ɗan jam'iyyar adawa ne fa iya ba Tinubu ya ce akwai yiwuwar zai tabbatar da abin da ake buƙata a nan.
Nan abin nan ne fa a ce Ladi ta fi kowa kyau a garinsa amma ta rasa mijin aure.
To a'a, kar kai wala da shari. Ya Ladi ta fi kowa kyau ta rasa mijin aure, akwai dalili, zaɓa take yi. Ai kaga wannan yanayi da muke kallo na yabo, ranar yaban ce take zuwa a hankali ai.
Abin da nake so in nusar da kai, watakila ya ga alƙawuran da kuka yi ba ɗayan da za ku cika, ta ya za ɗan adawa ce za ku iya gyara ƙasa?
Amma da bakinsa ya fito ya faɗi ƙarya. Idan ya san abin da ya faɗa ƙarya ne, waye ji kunya a Najeriya shi ya
Wai irin abin nan ne gugar zana ya gama ku ɗauko hanyar saitawa ba.
Kabiru, na sha gaya maka ka ringa kyakkyawan zato. Idan baki ya farta, kallaci bakin da ya farta da niyyar da ta farta. Ba ruwanka da zancen je an yi waye ji da ta mutu Asabe za ta mutu gobe, ba ruwanka da wannan. Abin da yake gabanka, abin da ka tabbatar na zahiri, ba irin ta bace wannan.
Alhaji Garba na Baba mai abin mamaki.
Wannan zance shine muke gaya mutane, ko mai zaka faɗa ka faɗa alkhairi, in ba za ka faɗa alkhairi ba ka shiru da bakinka.
To nan kuma cewa aka yi ya kamata shugaba Jonathan ya ja girmansa domin kayar da Tinubu ba abu bane mai sauƙi, in ji APC.
Ai ya ja girman nasa ma tuntuni dama.
Ka ji Alhaji Garba.
Ai bai ce dama zai kare Tinubu ba.
Ni dai na san ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba sai an taru.
Mu muna jinjina ga Jonathan, muna nan muna kallon sa a matsayin dattijin arziki a ƙasa da aka yi hand over da shi, ya bada mulki zuwa ga mulki, ga farar hula zuwa ga farar hula, mun gode masa.
Takara dai PDP ta ce kudu, kuma kuɗin nan shi ake kallo, kuma kai ka san aka tsaye da shi kun bani kun lalace.
Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. Tun kana kirarin kudu zaka koma kana kirarin arewa, a sannu zaka koma kana kirarin arewa. Lokaci ne ai. Abin da ya rage musu ai shekara hudun su ko da Tinubu zai karasa ko?
Ka san an ce lokacin Jonathan an sha lagwadan mandar mazar kwailar daɗi.
Yanzu ma ana shan madarar madar ƙwallon daɗi. Duk abin da ake so a ci a sha shine sutura. Mutanen Najeriya sun fito suna ta addu'a ga shugaban ƙasa. Ko ran nan na gani an turo min daga Yobe da Gombe da Adamawa da Maiduguri da Bauchi da Filato, suna cewa su sun tabbatar da Najeriya mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya kawo farashi mai kyau ɓangaren abinci, su ne godiya. Allah ya baya sa ya tabbatar da tsaro a Najeriya. Mun ji daɗin wannan addu'a da suka yi.
A nan kuma cewa aka yi an yi babakere, gwamnatin shugaba Tinubu ta aiwatar da ayyukan tiriliyan 3.9 a jihar Legas kaɗai a cikin shekaru 2.
To ai kishi ne, kishin ƙasarsa yake, yana kishin ƙasarsa, ba laifi ne je Lagos yake ba ne, Lagos ba Najeriya ba ce?
Wai da aka ce an zuba musu kaso da yawa.
Kaga ko me za ka yi wa ɗan kishiya sai ya gaya ma magana.
Ban gane ba.
Rayuwar da ake ciki yanzu, Kabiru, mun gode wa Allah. Shugaban ƙasa Tinubu yana gyara ƙasa, yana aikin da ya kamata a ƙasa, ba kwashe kuɗi ke a ƙasa ba. Wannan aiki da aka ce yana yi a Lagos, mu yan arewa in muka karɓa sai mu zo mu yi aiki a arewa, ba shikenan ba?
Da alama dai maganar Madugu ta tabbata cewa an watsar da arewa.
Ai daman kowa ta yi zancen sa zaɓa zai iya faɗa, kuma wani ya faɗi daidai, wani ya faɗi kuskure, kuma duk wanda zaka faɗa da ya wuce son zuciya ka yi ƙoƙari. Mu abin da muke kallo, a gaya wa Tinubu maganar da zai gyara in ya ji ita ce muke so. Ko da Tinubu yi wannan abun na gyaran Lagos, ai ana ta gaya masa gahi nan yana yin arewan yanzu. Mun ji daɗin irin wannan ada, ba yi za muka ce yan ada ma su fito su dinga magana ba, Kabiru.
Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce yana nan a jam'iyyar NNPP, duk wata jam'iyya a kai kasuwa.
To ai ba ya ce a kai kasuwa ba, dama a kasuwa take. Masu dabara ne suke shiga jam'iyya mai dabara ai.
Ban gane ba.
Shi ai mune ma addu'a Allah ya sa ya gane wannan yanayi da ya faɗa da shi da mutanensa su zauna a nan. Ba Kano ba ce kawai. Mu abin da muke kallo, a zo a tare a gyara ƙasa, a kawo ci gaba a ƙasa, a halin da Najeriya take ciki a gangan ko a taimaki Najeriya, a taimaki Tinubu ya ci gaba da abin da yake na alkhairi a Najeriya don mutanen Najeriya su sata ta gomashin wannan mulki na Tinubu a Najeriya.
Wato kun gama ɗana Kwankwaso ya faɗo cikin ku domin kun nasara, kuma ya ƙi shigowa.
To Kwankwaso nawa muka karɓa? Duk gwamnonin nan ai daidai suke da Kwankwaso. Gwamnoni nawa muka karɓa, kuma muna kan karɓa, kuma za mu ci gaba da karɓa. Shi ba an gaya maka daga nan zuwa zaɓe ba zai iya shiga jam'iyya ko wace ba, a nan zai zauna. Ai ka ga rakawa suke yi, abin nan da Bahaushe yake cewa mu jira mun ga hadiri mu jira ruwa, shi ake yi. Mu muna fatan alkhairi ga kowa a Najeriya. Allah Ubangiji ya kawo mana ci gaba a ƙasar mu, Allah ya tabbatar mana da Najeriya mu yadda take a Najeriya ta.
Kana ganin an babu shi gugan naku zai iya ɗebo ruwa daga rijiya?
Babu da to da shi aka ɗebo, shi yasa gugan ya ɗebo mana, ba mu muka ɗebo kayan mu ba.
Ba shi ya muku fancal kuka kada Atiku ba?
Kaga siyasar Najeriya kowa da irin wayansa da iliminsa da wayewarsa, kamar kowa da wayewarsa, kar kai wa kowa dole, ba dole a ciki. Kowa ƙofar da ya ga zai bulle ya bulle ya tafi. In ya tadda ƙofar ta toshe gaba ya dawo, ba komai, siyasa ce.
A nan kuma Wike a wannan rana ya jefa ƙuri'arsa a zaɓen ciyamomi da ake gudanarwa a jihar Rivers, duk da dai an ce Bibas ba ta aiki sosai.
Haka ne.
Na ce 'yan jam'in adawa sun bani sun lalace magudi sai abin da suka gani.
To ai mu abin da muke faɗa. Duk abin da za a yi a tare a gyara ƙasa, a zo a tare a gyara ƙasa. Yanzu ba na gama maka bayani yau Malam Nuhu Ribadu yana shan yabo a gun makiya, yana shan yabo a gun 'yan adawa. Da muke cewa Nuhu Ribadu yana da gaskiya a Najeriya, da yawa ba gani suke ma dan Nuhu Ribadu namu bane muke faɗar wannan. Yanzu ga ai wanda suke kallon Nuhu Ribadu a matsayin bai da kirki yau sun koma suna yaban sa, tana cewa yana da kirki. Ai alhamdulillah da wannan siyasa da wannan lokaci.
A nan kuma Dangote zai gina masana'antar takin zamani a ƙasar Habasha ta dala biliyan 2.5.
Muna kira ga Dangote ibar wannan ma'aikata a Najeriya.
Garba, dan me zaka sa ya kawo kuɗinsa ƙasar da ba ta da tabbas?
Ƙasar Ethiopia ko? To ai mu ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, ɗan Ethiopia ɗan Ethiopia ne. Mu ba za mu hana Dangote yawo da dukiyarsa a duniya ya inganta duniya ba. Ai bayan ka gina ƙasar ka ya halatta ka je gina ƙasashen duniya, ba laifi ba ne.
Ina jin shugabancin ƙasar ne bai gamsu da shi ba.
Amma dai muna ƙara kira Dangote ko ai shi yarda da shugabancin ƙasar Najeriya ƙarƙashin Tinubu, shi ne yake ƙoƙari, yake godiya kuma yake yabo. Ai tare suke yi a gudu tare a tsira tare da Bahaushe yake cewa.
Ba ka tsammanin ko a ran bakinsa ake a ci mai albasa?
Dangote a wannan gwamnati sai dai mu ce mun gode masa, mun gode mar. Ba abin da za mu ce illa mun gode masa, abin da yake Allah ya ƙara taimakonsa ya ci gaba.
Da me za ka rufe?
To muna godiya ga mutanen Najeriya, musamman wanda suka fahimci Malam Nuhu Ribadu, suke addu'a, suke ƙara godiya a gare shi da fatan alkhairi a gare shi. Allah ya sakawa shugabannin tsaro da alkhairi, kuma Allah ya saka masu yi musu addu'a da alkhairi, Malam Kabiru.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú.